Ina masu siyan anko da masu haɗa lefe da masu siyan kayan sallah, to maza maza ku garzayo shagon Tahir Investment. Da baka labari, ai wanda ka bayar.
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Ina mata, ina amare, ina masu jego, ina masu neman ƙarin aure. Ku zo Tahir Investment domin ku sai lesussuka da material irin na zamani kuma irin na yayi.
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Tabbas, da gani babu tambaya, gani ya kori ji. Tahir Investment sun tsara sa'a gurin samowa da jama'a kayayyaki na more rayuwa, musamman shaddoji. Sannan kuma wajen samun yadiddika duk ba a bar su a baya ba.
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Yawa, atamfa da leshi da shadda da kyautatawa abokin mu'amala sai an je Tahir Investment. Tahir Investment suna nan a Unity Road, suna nan a Gidan Amana, suna nan a Ganduje Mall.
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Tahir Investment ɗaya tamkar da goma.
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Ana bikin kaza fara a samaniya, ga kunkuru kasa jibga ya zuba kwalliya. Kira yake wasa ya kai shi samaniya, ko ma taɓo ka kule cikin babbar giya. Batu na Tahir ne nake Investment, maza da mata duk ku zo don kwalliya. Leshi a tamfa har da shadda kunjiya, har ya duka 'yan zamanin mu gaba ɗaya. Kayan mu ga sauƙi da kyau ga juriya, ma'aikatan mu suna kulawa kunjiya. Kantin Kwari lambar mu 19 kunjiya. Amana House za ku zo ku yi turjiya. 08033374446 ga 9 kunjiya.
Tahir Investment, inda muka yi la'akari da bukatunku wajen samar da atamfofin nau'in Golden, Metro, Imperial, Unique, Two-Tone da Multicolor atamfa masu kyawun zayyana ga inganci, leshina na zamani da materials kala-kala ga kuma shaddoji na fita kunya, dukkansu manya da ƙanana.
Don sayan ɗaiɗai ko sari, tanadin kayan sallah na iyali, ankon biki ko suna, sai ku garzaya Tahir Investment da ke lamba 19 Amana House ko a mu da ke BU1 gidan ɗan Zita IBB Way ko a lamba 10 da lamba 15 ginin Ganduje da ke filin parking ko a lamba 13 gidan Inuwa Mai Mai, dukkan su a kantin Kwari. Tahir Investment Nigeria Limited.
A inganci da zayyana
ba mu da na biyu.
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Atamfa, shadda da leshika duka 'yan zamani. Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Atamfa, shadda da leshika duka 'yan zamani.
Na 'yan mata ku zo ku sai kayan zamani, haɗa da samari ku zo akwai kayan zamani, da 'yan kwalisa dukan ku sai ku shigo zamani a Tahir Investment.
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Atamfa, shadda da leshika duka 'yan zamani.
Akwai shaddodi kala-kala kuma daidai.
A ja lissafi, a ja lissafi. Har na fara ɗinki a garin nan. Wallahi sai an ce ya aka yi ne hajiya. Ai ba kalan da ban ɗauko ba.
Investment.
Wurin kayan zamani.
Atamfa, shadda da leshika duka 'yan zamani.
Kai kai kai, ni na zo da 3,000.
Gaskiya sosai ma. Ni kuma wannan ce. Wannan ce tafi burge ni wannan.
Ba ki wannan kina ɗaɗana.
Yawa, ta ga nawa ne kuɗin?
Bari a buga sai a gani. Gaba ɗaya ₦100,000.
Yawa, yanzu nawa kuɗin ya kama duka kenan?
Ɗinki gaba ɗaya 353,500.
Nawa?
353,500.
Idan an
Ni da na zo da 3,000, ina yan 2,500 biyar ɗin nan da 800 takwas.
Tsari za ku yi akwai
Su ne wa'annan? To wannan mata yi. Gashi.
Yanzu wannan duk mai da su za a yi?
Eh.
Wurin kayan.
Na rantse da Allah da Annabi wannan ne na zaɓo ta.
Kin ji mun mata da rinto.
Tun da na ɗauko na saka a can fa na je na ɗauko ta fa.
Aikatanmu masu kulawa ga.
Yaya aka yaya yaya yaya
Wallahi ƙarya kike. Ni na fara zaɓar wannan.
Ah, ka ji malam, wai ka ji wannan matar tun ɗazu muka ɗauko muka saka, wai ta zo wai ta ɗauko ta saboda tsabar rinto.
dai?
Ji mun mata.
To dakata, haba hajiya. Gari da yawa ai maye ba zai ci kansa ba. Wannan atamfar ba akwai tafi 100,000 a cikin shagon nan.
To,
Idan ma nan duk bai muku ba, za ku iya zuwa wasu rassan. Wannan shagon yana da reshe ɗai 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 sama da guda 19. Saboda haka wannan atamfa ki haƙuri ki ban mata sai a baki wata.
To na ban mata jarababbiya.
To ni ba ma wata magana ba.
Eh,
Nawa ne farashinta ne? To biya.
5,000 ne.
1000.
Ki biya.
To, yanzu ga wannan. A ajiye sai in je in kawo ciko. Wannan ɗin nake so gashi. A haɗa a ajiye, zan je gida in dawo. Sai in karɓa. Mu a Tahir Investment ko mun ba da kuɗin mu ba ɓata za su yi ba.
Shagunansu sun haɗa da mai lamba 10 zuwa lamba 11 Block Ganduje Mall. Wannan gine-ginen sababbi na kantin Kwari. Lambar waya 08037657852 ko lamba 19 Amana House kantin Kwari. Lambar waya 08032077507 ko kuma lamba 13 Fage ta Kudu gidan Inuwa mai mai. Daura da gidajen Ganduje sababbin nan. Lambar waya 08033744469.
Ya kuke dangantakar ku da Halima Atete?
Halima Atete ‘yar uwata ce ta jini sosai, kuma ina ji da ita don ita ta ƙara sa mun son fim.
Eh, eh,
Kuma kullum tana mun wa'azi in zama ta gari, kar in zama mai yawan son kuɗi, saboda yawan son kuɗi yana kai mutum halaka.
eh,
Tana yi min nasiha kuma ina ji da ita gaskiya har ga Allah.
eh. ‘Yar uwarki ce ta jini sosai jaruma Halima Atete.
Mm. Ina alfahari da ita saboda tana ɗaya daga cikin manyan mata na Kannywood wanda suke jin kansu kuma wanda duniya suke ji da su.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma abin da ya sa nake alfahari da ita, har Atete ta bar duniyar fim ba a taɓa faɗa da ita ko tashin hankali ko yau an faɗi wani abu na ɓatanci a kanta ba.
Mm.
Wannan shi yake ƙara sa min jin daɗi a rayuwata.
To yanzu Maman Kilishi, wanne a cikin fina-finan da kika wani acting zaki nuna masu kallon ki guda ɗaya wanda zai tabbatar da cewa eh, tashar DZ Hausa TV sun ɗauko Maman Kilishin da gasken ita ce?
Kilishi, ban yadda duk wanda ya taɓa ka ka ƙyale shi ba, duk wanda ya maka kamar ina nan, har idan abu ya gagare ni kilishi ka kira ni. Haka Allah ya bani kai, haka nake son ka kilishi na.
Gaskiya ne mun si to mun gode sosai.
To ni ma na gode.
Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka, Allah ya shige gaba ya yi jagora, Allah ya kawo babban rabo.
Amin ya rabbi. Amin na gode. Amin ya rabbi.
Masha Allah. A ɗaga masoya hannu.
Amin ya rabbi.
Alhamdulillah wa ala kulli halin mun gode.
Na gode, na gode.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Sadiya Musa, wanda aka fi sani da Azumi Matan Malam a cikin shirin Daɗin Kowa, wato a Zunzuma. Ina masoyana, ina masoyana, ina masoyana na ƙasar Nijar, musamman na garin Agadas. Ina mai sanar muku da cewa zan yi wasa ranar 3 ga sallah, ko? Aliyan Faransai, a nan za mu gabatar da wasanmu da ni da abokan aikina. Ina masoyana, ina masoyana, wa'anda za kuka saba gani na a kwalba. To gashi nan yau zan zo ƙiri da ƙiri, ku ganni na ganku, mi gaisa, mi masahabaha, sannan in muku ku mun alheri, ku yi min kara, ku yi min abin da ya dace. Al'umma ƙasar Nijar, ina muku fatan alheri kafin nan zo. Ni ce a Zunzuma ta Malam na Ta'ala. Na gode.
Malam na ta'ala.
Malam na ta'ala.
Ga fa malam na ta'ala.
Malam na ta'ala.
Shi da ya ɗauki salula.
Malam na ta'ala.
Sai azumi ta ɓulla.
Malam na ta'ala.
A ga Adama Amala.
Malam na ta'ala.
Shi fa ya girma su gaula.
Malam na ta'ala.
Kuma baya yin maula.
Malam na ta'ala.
Malam yake zalla.
Malam na ta'ala.